Da ita wadda ta fito daga Dakwaro zuwa nan ne Kwarnuka nan ne, wanda kama abu ne mun mamaye ku za a ce bisa ga wannan tafiya. Tunda abun ba yau ne ba muke kullum mu ce za mu zo, za mu zo. Wannan karan da muka ce to shekaran jiya da muka yi zaman mu na taro da muka yi, muka ba mutane labarin zaman da muka yi na rana ta jiya ake da muka yi shi. Tunda biro na jiha ne yake duk kowane tafi yake taron shi. To kambacin a ce a riƙa shi kullum a garin Maraɗi, sai aka ce to yanzu abin da yake mishi a yi shi na gewaye na zagaye. Duka gundumomin wa'annan gundumomi department kenan, ita ce ake ce ma gunduma. A yi su kowace a hudda mata lokacinta. A cikin zaɓen aka ce to ya ne za a yi? Ƙuri'a ne za a yi? Aka ce a yanzu a zo abin cikin mai sauƙi. A diba a cikin babbaƙu na Turawa daga akin nan zuwa 27, garin da ya fara da baƙi wannan a fara da shi. Aka ɗauko a aka ce to wace gunduma ce ta fara ta department ce, aka ce Age, ce to a fara da Age. Sai aka ce to ai bincike kuma gunduma ta biyu wacce ce baƙi wanda aka faɗo, sai aka ga Dakwaro ce dai ita ke tawa, aka ce to Dakwaro su za a yi. To haka nan aka yi haka nan har aka ƙare na ƙarshe. Na ƙarshe kuma duka ma ina tsammani tsakanin Mai da Maraɗi, tunda su ne M dai wanda aka ƙare. Ba ma su ne ba, akwai Tesawa ashe na mance. Ƙarshen ta Tesawa ce za ta zama ta ƙarshe a cikin duk wata biyu biyu kenan, wajen shekara guda dai ana abin nan, tunda dai shi wata 12 ne kuma, daga
Wata wata ne ake yi.
Eh, wata biyu biyu aka ɗauka, duk wata biyu biyu ta ba ku dama kamar duk ayyukan da kuka yi a cikin gunduma sai ku yi su rakkuna ku rubuta su. In an yi wannan gamuwa sai ku kai. Sai ga aikin da muka yi a agaji, ga aikin da muka yi su, domin su agaji sojawa ne na wannan ɗariƙar Tijjaniya. Asalinsu wanda lokacin a tarihinsu dai abu ne wanda aka yi ba cikin tsari su kan shi ikon. Tunda a taƙaice dai Bazoum shi kanshi shi ma ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne. Tunda dalilin abin da ya sa shi yana cikin wanda suka ƙarfafa a kan cewa wannan a yi su a maida su. Tunda an ga abin yana da amfani, an asafo abu ne mai amfani, 'yan agaji a yi su da tsari. Da suka yi aka yi wannan biro nasu da tsari, aka kai takarda can minista na cikin gida. Akwai abin da ake ce ma agrément, takarda ce mai ba da izinin an yarda da wannan ƙungiya ko an yarda da wannan abubuwa, ta yarda duka ƙungiyoyi na ƙasa. Ƙungiya ko ta siyasa ce ko ƙungiya ta hanyar addini ce ko ƙungiya ce mai taimako ko wani abubuwa, tana hidimomin da ci gaban ƙasa da wani abubuwa ko wace iri, aka yi wannan takarda a bata izini ta yi. Da ƙungiyar da bata da izini kuma ana shimfiɗa mata sharuɗɗa kafin a bata. In ta taka wannan sharuɗɗa kuma sai a dakatar da amshi takardar kuma a rusa ta. To wannan dai ƙungiya ta a Nijar Agaji da aka sa ma suna Nijar Agaji. Soja ne na wannan inda zawiya take, daga nan abin ya tashi, kowace zawiya ana mata biro biro, shugaba da mataimakin shi, magatakarda, mai rubutu da wani abubuwa, aikin shi kenan da abin da aka yi da mataimakin shi, haka nan haka nan aka tsara su har zuwa na ƙarshe. Mai shirye-shirye, mai agaji, mai kula da masaukin baƙi da wani abubuwa, haka nan ne mai kula da gandun daji da wani abubuwa, gashi nan dai duka a ciki. To haka ne daga sama. Daga nan aka fara har aka zo aka yi na karkara. Commune commune. Cikin na aka yi na karkara. Har aka zo aka yi na département département, shine gunduma gunduma. In département kuma suka taruwa a yi na jiha kamar na Maraɗi. Wannan na gaya muku su Tesawa har zuwa abin da ya ka su na Kwanni. Aka zo aka yi na jiha. Na jihohin wa'annan guda takwas aka taru aka sa na ƙasa. Tunda aka sa na ƙasan nan an huda akan shekara 2 zuwa shekara 2 ne ya kamata a yi zama, a yi congrès. Meye amfanin congrès da ake cewa? A zama duka wannan gundumomin guda, jihohin nan guda takwas su zamna. A diba tunda kundi ne ake yi da sharuɗoɗin shi. A yi mishi sharuɗoɗi, a yi mishi dokoki, a yi mishi komai. A yi ƙuduri, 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 kuma kowane ƙuduri a mishi aya, aya ta ɗaya, aya ta biyu, ga abin da ta ce a shishshimfiɗa. Wanda su ne hanyoyi, su ne manufa, su ne abin da ya kamata a fuskanta. Tunda komai sai an mishi tsari. Ga shi nan doka kaza, an kai kaza, ga abin da take kaza, ga shi nan. Na ladabi ne zuwa biyayya ga shugaba daga wani abu tsakanin ku komai. Kuma duk wanda ya taka doka, biyayya ga Ƙa'idodin parti, biyayya ga ko abin nan, shugabannin ƙungiya, biyayya ga malamai, biyayya ga almajirai tsakaninku da wani abu duka ake taruwa a wannan zaman a yi wannan dokoki duka. In an yi abu kaza, an yi abu kaza, yana amfanin wannan ƙungiya. Cikin wanda aka rubuta kuma a cikin tahiya an aka yi su aka ga ana fuskantar kurakurai a ciki. To kun sai a yi tanadin gyara su a zama na gaba, shekaru na gaba. Sai a zo a ce wancan dokan da aka samu mun ta gamuwa da mashakila, mun ta gamuwa da matsaloli a cikin wannan. To amma ga shawarar mu, mun ganin an yi abu kaza za su gyara wannan matsaloli. To shi kuma sai a rubuta ta wadda ƙasa za ta yi amfani da ita. To shi yasa ake cewa kowace jiha takan ba ƙoƙarin wannan watan nan biyu da aka yi irin aikace-aikacen da ka yanzu misali mu nan tara kwaro sai iso muku ba. Yana da cikin mu abin da muka shimfiɗa na ɗaya. Bayan dai kun gani sojawan nan suna ba da gudunmuwa taimako na jini. Babban abu ne wanda ya zamana a yau sai mutum yana zuwa gidan likita yake sanin amfanin shi. A yau sai in rashin lafiya ko kuma abin rashin lafiya ya kama cikin gidanka ko cikin garinku ko wani abu, za ka san amfanin shi. Wani da kuɗin da wani abu ba a samun shi haka nan. To amma lokaci lokaci su wa'annan yana daga cikin ayyukansu, za su je su ba da kansu a ba da jinin nan, a tanade shi, a taimaki rayuwa da yawa daga ciki. Bisa ga wannan babban aiki ne. A yau akwai Allah ya mana, balle wannan zamani yanzu da muka tambaya suna ina suke yanzu samari. Yanzu ana son aikin gona nawa za a samu a garin nan? Samari nawa a cikin wannan karcen naku a yau suna ina? Amma akwai tsohin su da rai. Damana sai ta kama wani tsohon ko kuta bai iya ba. Kuma gashi da gona. Daga cikin tsarin mu na agaji mukan diba wannan a ce wannan ɗan shi bai nan ko wani abubuwa ko zo ɗan agaji. An yi ruwa yau mu je mu shuke mishi gona duka. In noma ya kama mu gaya mu je mu noma shi, mu mishi maimai. In girbi ya kai a hudda mishi abincin a zo a ci ko gashi a girbe mishi. An yi taimako ko ba a yi ba? In bai yi ba ma, in lokaci ya yi mu ce duk wani ɗan agaji wanda ya noma kowa ya kawo mana tiya uku uku. A tattara, a diba mara ƙarfi wanda ba su da, a kai ma wani, a kai ma wani. An yi aikin agaji ko ba a yi ba? Aikin Allah aka yi ko ba a yi ba? Yana daga cikin tsarin mu, mu gundumar Dakoro wanda in sha Allah za mu sa ma, za mu zo mu gaya muku ku yi wannan abubuwa duka a yi taimako. Duka tsarin mu ne na agaji na wani abubuwa. Saran masallaci dai ba sai an faɗi ba. Kiyaye dukiyar mutane masu zuwa ibada ba sai an faɗi ba. Da ayyuka ne wanda ya zama shara, likitoci, wani duk al'amari wanda za a ce Allah sa albarka, Allah ya san ana yi domin shi ba dan riya ba. To wannan abubuwan ne za mu sa ma gaba kuma za mu fuskanta mu yi jagora zuwa ga matasa saboda su samu kyakkyawan hali, saboda su yi aiki na gari, saboda ko bayan rayuwar mu da wani abubuwa dai a ce gashi alhamdulillah. Shi ne a yau mu abin da muka sa ma gaba. Wannan agaji, Nijar agaji, wannan ɗariƙa ta Tijjaniya da sauransu bisa ga wannan hanya. Shi ne ayyukan agaji, agaji Nijar. To shi ne duka wannan abubuwa in babu su cikin kundaye muna iya zuwa ko da ba a rubuta su ba a lafazi za mu ce a faɗe su don wasu su yi koyi da su. Aiki na alheri ko ba kai shi ka faɗi aka aiki da shi, ka san sakamakon da kake da shi a ciki. To manufan mu bisa ga wannan abubuwa kenan abu ne mai amfani. To bisa ga wannan abubuwa. To kun ji shi ne ake zama wannan duk shekara 2. Ana abin da aka yi baya in mai kyau ne a ƙara jaddada shi a ce ku sa shi wannan yana da kyau. In an ga kurakurai a ce a hudda kurakuran nan a tace shi a riƙe mai kyau a fitar da wannan mai da kyau. Shi ne amfanin zaman congrès. Masu ƙoƙari in sun zama kuma an samu canjin su wanda suka kafa cewa ne yana da ƙoƙari zai iya wannan guri ba rago ne. Wani gabacin shi ne yake so. Amma kamar irin mu akwai ragwancin hali kuma ko a ce ba a haihuwa ƙarfi a yi ƙarfi da wani abubuwa. To ka gani ko kuma abin a yi kwance da kaya ko wani abubuwa. Amma to kan aka samu wanda mai zaƙa-zaƙa wanda suke da sabon jini sai a ce to ga sawa ne mun san yayi. Domin ita gaba in ta yi rashin lafiya baya mutuwa take. Eh to in ba a samun gaban mai kuza-kuza to sai ka ga abin ya taɓarɓare. To dangance da wannan shi ake girka wannan. To sai ya zamana tunda aka kafa wannan Nijar agaji shine wannan zamanta na farin wanda za ta yi ai wannan congrès kin. Bisa ga dokokin a diba su a gani kowace jiha ta zo da abin da ta Wanda yake na kurakurai ne ko wanda yake ya zama na sa su suna da amfani amma babu su cikin kundin. A sa su. To da aka zo aka ce za a yi wannan cikin dokokin mu kowace shekara 2 a yi shi. To sai aka zo da za a yi shi sai aka ce to a cikin fasa'a babban biro sai ce to ana son a yi wannan. Amma na ɗaya a tayar da tsarin kambacin a kira mu Niyami wannan shekara 2, wata shekara 2, wata shekara 2, suka ce a yanzu kyawun shi a yi shi jiha jiha, abin ya zama na zagaye ne da kewayowa ne kamar yadda ake sallar wannan ta da ake cewa ta Maraɗi kwalliya wane ne abin nan Difa Ingila ma wani abubuwa. Aka ce shi ma wannan ɓangaren kin na Nijar agaji a yi shi zagaye cikin jihohi. Jiha takwas ne sai aka ce to a huda Niyami tunda cikin ta ita mushakila ne ba a son a yi ta tattara. Sai aka ɗauki dama cikin mutum takwas kenan aka ɗauki bakwai. Aka ce to ina 'yan takara wanda suka fito takara suka ce ana so. Sai aka ce to ai ƙuri'a. Yanzu dai wanda suka fito takara aka samu gari uku, jiha uku. Dan Maraɗi tana da ciki. Cikin mutanen nan bakwai da aka buɗe aka ba da sakamako sai aka ga Maraɗi tana da mutum biyar wanda suka ce su Maraɗi suke so a yi. A cikin bakwai an samu biyar, ita ta yi rinjaye.
Biyar ce.
Ita ta yi rinjaye. Suka ba da dalilan abin da ya sa suka zaɓe ta. Na ɗaya ana iya kuma ta kasance kamar ita ce tsakiya ga wannan tsakanin Difa da Zandar, Tilaberi da Niyami da Doso, Agadas da Tawa. Maraɗi ta zama tsakiya suka ce dalilan. Kuma sun san Maraɗi duk abin da aka zo in irin wannan ne sun san ba a kasawa. Sun san wani abu sa kuma ne in aka zo Maraɗi sai a zaɓe. Waɗansu su abin da suka ba da. Kuma muna fatan Allah sa haka. Allah sa haka. Allah sa abin da suka faɗi ya kasance haka. Insha Allah. To kun ji dalilin abin da sa aka zaɓi Maraɗi. Da aka zaɓi Maraɗi aka ce to kafin a yi shi da tukwana a shirya wannan. Sai aka ce to yanzu duk inda a cikin ƙasa inda 'yan agaji suke kowa ya raskwana. Karkara ta yi raskwana. Kamar yanzu jaji su wani abubuwa duka aka yi nawa gare su 'yan agaji. Su aika mana da hoto. Kornaka nawa gare ta, Sabon Mashi nawa gare ta, aje ƙwarai duk inda ne muka san akwai agaji in muka sa su ba mu sai mu raskwana gaba ɗaya. Kenan gundumar na ƙwaro nawa gare ta sai mu aika Maraɗi. Tesawa haka nan. Age, Gazawa, Mayahi, Madarunfa, Gidan Rumji. Sai a tara kowa sai a yi raskwanan su a ce Maraɗi gare gare ta. Maraɗi sai ta aika ma can ƙasa gare ta ce mu jihar mu ta Maraɗi kaza gare mu. To haka nan ne aka yi. Duka wannan jihohin suka ba da. Sai aka raskunan su aka gama aka ga an agaji dubu nawa gare mu kaza. Dangance da haka nan aka ce to kongire ne harka ce ta musulunci ba sai mun je mun ce wani ba mu ma ba tunda akwai wasu ma sun ce na ba mun ba ku amma sai kun bar sallah. Wasu sun ce mun ba ku amma sai kun bar zikiri. Mun ba ku. To dan ka ɗora mana wannan sharuɗan muka ce mu ma kan mutum da namu ne.
Gaskiya ne.
Da aka zo aka yi lissafi a dubun nan nawa aka ga to in an yi kaza kaza kaza. Nan ma sai da aka yi cacan baki da wani abubuwa suka ce jika, wasu suka ce dala 40, wasu suka sai da aka yi aka ce to a zo a yi tsakiya da wanda in wannan abu ya samu in sha ma Allah baƙin da za a zo ba san adadin za su zo ba. Ko da yake ƙayyade ya za a yi. Niyami kawo kaza, Tilaberi kawo kaza, mu Maraɗi ne kawai ba a ce a kawo kaza tunda mu ne masaukin baƙi. Tunda in mun tashi nan mun zo duk yaye ku zame gaba ɗaya da malamanmu da almajiranmu da me yake suna hafizanmu duka da wani abubuwa duka wanda dai suke za mu tattara mu. Tunda mu cika Maraɗi balle ma su sojan wannan mu je ran nan saboda a san Maraɗi akwai.
Gaskiya ne.
Akwai ta girku Tijjaniya ta girku akwai ta kuma mataimakan addini akwai su. To amma saura wanda za su zo za a ƙayyade ku zo da mutum kaza, ku zo da mutum kaza, ku zo saboda amma mu nan ne in muka tashi duk ko da mu an ce ta ku kai to muna da sharaɗin abin da za su samu mai kowa haka. Cikin bayanin da nawa da zai zo za ku ji dalilin abin da ya sa zama haka. To da suka ga mu suka yi wani abubuwa sai suka ittifaqi aka yi yarjejeniya akan cewa to kowane ɗan agaji ya ba da dala 100. Ba a Sama ba, ba a sauko ƙasa ba, aka ɗauki tsaka-tsaka, aka ce a ba da ɗari ɗari. Aka ga dai ɗarin nan idan aka ba da ta, to alhamdulillah za a yi shi a ƙare, wani bai yi ƙishirwa ba, wani bai yi yunwa ba, wani bai rasa wurin kwana ba da wani abubuwa. Duk hidimomin da za a yi, kuɗin da za a tara in kowa ya ba da adadin wannan, to za su yi. Ka san dai ɗarin da za ka ba da ba ko fiya wata kana iya shanye 100 ba su ishe ka ba. Balle abincin da za ka yi, balle gurin kwanan da za ka yi. Amma Allah da ikon shi a cikin taro in ka sa, in a barka da ɗarin ka ne ka je ka sayi wannan abubuwa, sai ka dawo da yunwa. Amma ka ba da ɗarin aka gama su da yawa suka zama albarkar su, sai ka je ka ciyo, ka ba da 100 ka je ka ciyo abin jaka 5 ka dawo. Ga riba waccan ga ta jiki, kuma ga ta wadda Allah zai saka maka da alheri. Tunda duk wacce wani ko dabba ka ciyar ko ka shayar da ita, kai ma ka sa sakamako a gurin Ubangiji mahaliccinka, balle ɗan uwanka, balle baƙonka, balle ɗan uwa musulmi gashi nan dai. To abubuwa ne masu riba a rayuwa. Abu ne ma a rayuwa. Da ake cewa sadakatul jariya da wani abu da ake wani abubuwa, irin wannan abubuwan duk inda aka ce mu yi koyi da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda inda an ce abubuwa suke zaburarwa, wasu da kurku suka duke su su ba da ba tare da wani abubuwa, karkarwa ma suke aiki. To wannan lokacin ko namu kun san yaƙi ne da zuciya da ƙawa shine shaitan. Duk abu in na alheri ne sai sun gitta, sai sun hana. Tunda a yanzu wannan ɗari ɗarin da aka ba da ma a cikin wannan group ɗin akwai wanda suke cewa ya yawa, ya yi menene, menene ka suna. Kuma wannan masu faɗa, in dai ka buɗe WhatsApp haka kullum suna cikin WhatsApp. Ai ba a kyauta ake yin shi ba. Kuɗi ake sa ana yin shi ko? Sai su kashe jaka, sai su, amma yanzu an ce a ba da dala 100 na a sai fiya wata, amma sun zo sun gitta, sun ce wannan abu ya yi tsada, an yi menene wannan adiba ne mai dala 20, mai dala 10. Ba a rasa ɗan adam ko sani, zukata ne. To amma dangance da ba su romo da ake ba su nauyin wannan abu, wasu sun saki, wasu sun biyo. To shine duka ƴan uwa idan an kai musu wannan, a ba su romo abun tukwana. Sai ka ga yalla zuciya ta karkato, ta komo bisa, ta hai ƙarfin shaitan. Tunda aka ce babban laifi shine wanda Allah ya ɗora ma ruwan zuciya a musulunci shine babban hatsari. Ya fi kowa son abin duniya a bashi, amma shi bai ba da, kuma bai son ya ga ana ba da. To kullum addu'a muke, kowa yake kullum ya roƙi Allah ya raba shi da wannan. Bisa ga wannan ne aka ce ɗari ɗari kowa. Ka ba da ɗari ɗari na alhamdulillah. Daga baya akwai na annabi, akwai su ba babu su ba, cikin ikon ma akwai su cikin ko'ina. Tunda yanzu wannan taro da za a yi, za a ce a gayyato 'yan Senegal, a gayyato duk shehunan namu na cikin Nijar, a gayyato 'yan Nijeriya da wani abubuwa duk su zo a cikin wannan taro. A yi shi wannan gari. To kun gani abu ne kenan ke jiran mu. To da aka yi wannan zama kuma aka ce tunda wannan kwamiti shi na ƙasa ne wannan. An sa wani kai ka kula da kuɗi, wani ku ke kula da sanarwa, wani ku ke kula da zirga-zirgar motoci da ba da labarai, wani ku ke kula da shayarwa da ciyarwa, wani ku ke kula da tarban baƙi, wani ku ke kula da gurin kwanan su, duka aka yi commission, commission da. Wani ku ke kula da lahiyar mutane da ƙadarorinsu, har a yi a ƙare cikin wa'annan. Sa ido musu wani abubuwa. Kuma aiki ne na 'yan agaji da wani abubuwa. Inda da aka kafa mutum aka sa jajar a wannan lokaci. To, duka sai aka yi wannan. Sai aka yi na ƙasa. Amma da aka yi na ƙasa, ai ba 'yan ƙasa ɗan Difa zai zo mana aiki ba, Maraɗi ba ɗan Tawa zai zo mana abu. Gela sai aka ce dole wannan kwamitin sai an kafa shi na jiha na Maraɗi. Tunda shi zai wani hidimomin. Saukar baƙi, tarban baƙi, kawo ruwan sha, shi na yanzu da muka zo. Wanda ya kawo wannan muka sha su, kun san irin ladan da za ku samu. Mu kanmu za mu zama an ƙira ku in muka tai, ai ba mu ga sana, kura ce na aka kawo. Muka kurɓa, muka sha, muka koma. Mun je muka zauna cikin reunion kin mu, bayani za mu ba da. Saboda Allah kuka kuma shi zai saka muku. To balle mun je wancan gurin, wani ma baka san da inda ba, kuma ka taimaka. Baka ma ba da komin ba, ka yi ƙarfi da ka aiki da jikinka da ƙarfin jikinka ba da, za ka samu sakamakon wannan balle wani. To, da aka yi wannan zama aka ce to wannan kwamiti a sa shi. Aka diba, aka diba duka wannan inda na gaya muku duk sai sa zuwa wannan garuruwa duka guda takwas. Sai aka diba aka ce to wannan nauyi jagorancin shi ina za a ɗora ma, aka ce Dakwaro za a ɗora. Kowa wulgo da aka dibo mu.
Na ce wuri mai kuke, kun san ba ku san da ba san kuma ne me kuke, kar kuma ku kuskura ku ce za ku ɗora min wannan. Na ce in ma nauyi kuke za sai in tawagata ta Dakoro ta ba da ne, amma in ba ta ba ne ba kan ma ku kuskura. Aka yi saman babban da ya tashi ya ce ba wanda ba ma ko ma baka ce kai za a ɗora ma wannan nauyi. Musu ba wani abu. Su ma suka ce eh, to nace su ne za su iya cewa tunda su muka zama da su, su suka san ina iya an ba zan iya ba. To a ƙarshen ta dai suka gamo mu da wannan aiki na jiha. Kuma akwai wasu manyan manyan gurare wanda ya zama na waɗanda muka tai aka ba da. Kamar yanzu ɓangaren tsare security na wannan lokaci, wancan na tsaye Sani na rai wannan shi aka damƙa ma shi na jiha. Bisa ga kula da wannan abun da kuke mana na abinci da wannan abubuwa, shi wannan shi aka ɗora ma shi ma. Akwai na zirga-zirgar motoci da wani abubuwa, shi kuma akwai shi ma na Dakoro ne aka ɗora ma wannan nauyi. Akwai mai kula da ajiyar kuɗi cikin na ajiyar kuɗi na ƙasa na Age ne, Halifa Siraji ake ce na Agaje shi ne. Shi kuma da ya ɗauko na cikin wannan kwamiti namu wanda akwai mutane dama kamar wata huɗu huɗu ne a ƙasa wanda za su abin nan. Shi wannan shi ma na Dakoro shi ma aka ɗora mashi. Kenan mu mun zo da wasu gurare wanda ya zama masu muhimmanci, wanda ya zama mun san da duk wanda muka tai da shi ba zai yi yunwa ba, ba zai yi ƙishirwa ba, saboda muna da mai ba da abinci da wani abubuwa. Duk inda muka ajiye mutum mun san da shi, mun rubuta shi. Kuma in za mu yi tafiya duk wanda kuka ba mu dama sai an rubuta sunan. In mun je can mutum ya ce zai fita daga garin ba zai dawo ba, to mun san ya ajiye tafiya daga gare mu. In mun zo duk inda za mu ajiye mutane sai mun diba da muka ɗauke ku shugaban tafiya haka ne an ajiye ku, to godiya muke, sa'an nan mu wuce. To kuma mun san inda muka ajiye ku inda ƙwararren huta kuma mun san nan za mu tarra ku, kuma mun san za ku kama da gaske a yi ɓangaren da wani. Shi yasa nace kaga ko kowa an ƙayyade ya mishi ya tahi mu saboda wannan muƙami namu in mun zo babu zancen ƙayyade za mu tafi. Shi yasa nace muku za mu zo ga wannan wurin daga nan abin da sa. To labarin da za mu ba ku shine bisa ga wannan abubuwa gashi. A yanzu dai kwana 20 ne aka ba da dama na ɗari ɗari ne. Daga ranar da muka taho aka ce daga 5 daga wata ko 15 ga wata ne, abin shi ba cikin takarda kwana 20 aka ba da.
13.
Eh?
13 ga wata.
Sha?
13.
13 ga wata. Sabo ko? A wanga da muke ciki.
Wanga da wanga zuwa 14 kenan, har zuwa ƙarshen shi, har kuɗin.
Zuwa ƙarshen shi ko? Kafin nan a haɗa kuɗin duka na jihohi duka gaba ɗaya. To mu dai fatan mu da jihar Maraɗi Dakoro ta zama ta farin zuwa a ba da wannan kuɗi. To duk hanyar da za mu bi, za a yi wannan ƙoƙari a ba da. In koyi ne ma a yi koyi da mu. Mun san akwai wanda suka hi mu ƙarfi. Yanzu kamar Tesa. Tesa in mene wannan aka ce a ba da yau suna ba da shi. Su kaɗai ne na ga wanda ‘yan agaji suke da haƙuri. In aka zo zama suka ce mana miliyan kaza gare su. Miliyan 3, miliyan 3, 4 na agaji na tara wannan da ake, wanda suna da shi aje. Suna da shi aje. Wanda cotisation ne suke na wata, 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 suna da su aje. In me ya taso ma nan da nan ne. To mu ba mu da su aje. Amma duk ta hanyar da muka san za mu bi, mukan iya yi, in so da. Tunda ba mu son aiki na alheri ne a bar mu a baya. Muna son muna sahun gaba kullum. In ba mu sahun gaba ma muna bin sahun gaba. Amma baya ba mu buƙata inda aiki na alheri ne a bar mu baya. Dangance da haka nan ne shine muka ce to mu zo mu gama duk abubuwan da aka yi can aka ajiye mu ba ku labarin su kuma a kama jiki. Abu ne ba ƙaramin abu ne ba, duk ciwo ne na kowa, in siyasa ce, in wata ƙungiya ce, in mene ne, in dai aka zo da an yi zancen a kawo, kamar kana kiwon tsuntsaye ne ka ɗaga hannu, wa zai tsaya? Sun tsere. To haka ne kowace ƙungiya in dai ka zo ka yi zancen dala, duk sai a watse a bar. Amma in ka yi zancen a zo a karɓa ne, to kai ma sai ka bar gurin. Sanda da kokowa da mene ne kowa ya je abin sai dole ka bar gidan ko gurin ko a gama da kai. To babban abu guda ne shine wannan, duk wanda ya zo nan ya, in ya ga ɗan uwan shi ya ba shi wannan roman wannan abu sa'an nan. Kafin a ce. In kai.